Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya ya tura saƙo zuwa ga wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala game da yacce suke sukan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda shehin malamin za mu ji yacce ya tura musu saƙo tare da kuma yi musu nasiha da tabbatar musu da cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai kyau, bai kamata su dinga sukar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Idan su ba za su yi ba, to su ja bakinsu su yi shiru. Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin suka ba ne ba. In ba za su yi ba, to shiru da za su yi shi ya fi alheri, su bar wa'anda za su yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi abinsu. Inda shehin malamin ya kawo bayanai sosai da hujjojin da ya sa ya ce su daina sukan manzon Annabi, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare a cikin Alƙur'ani da hadisi. Malamin ya yi cikakken bayani zuwa gare su. A kasance tare da mu yanzu insha Allahu a wannan tasha mai albarka don jin yacce wannan shehin malami ya yi nasiha zuwa ga su wa'annan malaman Wahabiya, Salafiya da Izala da wa'anda suka yi ƙaurin suna wajen sukar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Masoya dama in wannan wata ya zo ba a zaune ba a tsaye, ana ta nuna murna. Ba dan komai ba, kullum babu mantawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balle a ce mun tuna da shi. Amma in watan haihuwar shi ya zo, ana keɓance shi da wasu muhimman abubuwa don mu nuna soyayyarmu da godiyarmu ga Allah. Mu duba mu gani mana, Alƙur'ani kullum muna karanta shi, kullum ana fassara Alƙur'ani, kullum ranar Alƙur'ani ce. Amma idan Ramadan ya zo, sai a kowace makaranta sai a aje kowane karatu, kowane masallaci sai a aje kowane karatu, sai a koma ne, sai mu koma tafsirin Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani, ko ina tafsiri. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi. To tunda a cikin shi Allah ya saukar da Alƙur'ani, wata ne na ai ta karanta Alƙur'ani, ai ta maimaita shi, ai ta fassara shi, ai ta fassara shi, ana gane ma'ano, ƙara gane ma'anonin shi. Tare da cewa ba a Ramadan kawai ake fassarar Alƙur'ani ba, ba a Ramadan kawai ake tafsiri ba, amma an keɓance shi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk musulmi bai yiwo ya, in dai kai musulmi ne, bai yiwo ka manta da manzo Allah. Za ka yi sallolinka guda biyar, kowanne sai an kira sallah sai an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai an zo iqama an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko za a yi da jam'i ko kai kaɗai. In ka zo tahiya ta ɗaya, ta biyu, sai ka ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mai sallama. In ka zo tun nafilar da za ka yi, sai ka ambaci manzo Allah. Sannan kuma in dai za ka karanta Alƙur'ani, duk surar da za ka karanta sai ka ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ba wani wanda Allah ke magana da shi Alƙur'ani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe kaga kullun cikin ambatan manzo Allah muke. To amma sai aka keɓance watan da aka haife shi dan a kuma zaburar da al'ummar shi masoya su ji ya tarihin shi yake, ya darajar shi take a gurin Allah, ya halayen shi suke, ya mu'amalolin shi suke da al'umman nan, ya soyayyar shi take ga al'umma, menene haƙƙin shi akan al'umman nan, wani irin mutuntawa da girmamawa ya kamata wannan al'umma su yi mai. Duk a cikin wannan wata sai a keɓe a yi, kamar yadda wasu malamai sun keɓance wasu littattafai musamman da ambatan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Ashifatu Alqari Iyad, wanda ya yi ta dama domin ta'arifi huquqil Mustafa, don tabbatar da sanin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana yin littafi musamman don ya nuna wani keɓantattun abubuwa na manzon Allah. To shi yasa kuma aka keɓance wannan wata ana ta bayani a kai. Ba wani abun mamaki ba ne. Ai.
Ai duk wani abin da ake taro da shi in lokacin shi ya kewayo, matsayin shi da mutuncin shi da darajar shi bai kai ta manzo Allah ba. Kwanan nan muka gama taron samun yancin Najeriya ko Oktoba. A yi can, a yi can, ba mu taɓa jin wani malami ya ce bid'a ko haramun ba. Muna jin da wani gwamna ko wani honorable zai yi gayya ya ce yana birthday nashi, ya ce yana gayyatar malamai za a yi walima. Ban tsammanin wani malami zai ce honorable bid'a ne kakkai wannan birthday din ba. Saboda to me ma'anar birthday? A ranar da aka haife ce yana murna, yana jin daɗin ranar aka haife, zai tara ƴan uwa, ai abinci, ai walima, ai murna ranar da aka haife ta zagayo. To haihuwar wani karan kaɗa miya ma ta isa ai mata murna. Har wani samun yancin Najeriya, yancin banza ma da har yanzu cikin shi cikin bautan muke. Ko ba haka ba? Ko ba cikin bautan muke yanzu ba? Bautan yanzu ma ba ta ci ta da haushi ba. Ta da ƙarara ce, yanzu ko wayo ake mana. Amma duk da haka dai kullum murna muke mun samu yanci. To har yancin Najeriya ya fi samun yancin halittar Allah baki ɗaya da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba wani abu ba ne wannan, ina jawo hankalin al'ummar musulmi duka. Haka musulunci yake dama. Ba a taɓa taruwa an gangama a fahimta guda ba. Dole faɗin Alƙur'ani da faɗin hadisan manzon Allah da faɗin musuluncin nan ya wuce a ce duk an taru akan fahimta ɗaya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma duk ba su taru akan fahimta ɗaya ba. Ana samun bambancin fahimta, sai dai kowa abin da ya fahimta yana ganin daidai ne, kuma yana kallon na wancan ma daidai ne. Ana ma juna kyakkyawan fata da kyakkyawan zato, kuma ana zaune lafiya, ana mutunta juna. Wannan shine musulunci, shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A musulunci ana da fahimtoci iri-iri. Dalilin haka aka yi mazhabobi, kirawoyin Alkur'ani ma ga sunan wajen kala nawa. Aƙalla ba kai fassara ko kai wata fahimta ba, ka zo ka karanta lafazin Alkur'ani kawai, akwai ƙari'ai ƙari'ai guda 10 wanda suke da masu ruwaya masu ruwaya bibi bibi akalla guda 20, kuma kowa akwai irin manhajar da yake karanta Alkur'ani da shi wani guri wanda wancan ba haka yake karantawa ba, kuma kowa ya yadda kowa Alkur'anin yake karantawa, ko ba haka ba? To saboda haka haka aka yi wajen sha'anin fiqihu, kowa da irin fahimtar shi, aka yi mazhabobi, kowa da irin abin da yake fahimta, kuma kowa ya fahimci, kowa ya ɗauka cewa abin da yake nan daidai ne, ana kuma kyautata ma zato, ka ɗauka na ɗan uwanka shi ma fahimtar shi ce daidai ne. Haka dukkan ɓangarorin ilimi na musulunci. To haka kuma yanzu wasu ‘yan uwa na da fahimtar in lokacin watan Rabiul Awwal ya zo, a taro a yi murna, a karanta ma mutane halayen manzon Allah da ɗabi'o'in shi, dan a ƙara sanin manzon Allah. Domin sai ka san abu kake son shi, sai ka so shi kake bin shi. Saboda haka sai ka san manzon Allah da kyau, sannan za ka ji son shi ya ƙara shiga zuciyarka. Sai ka so shi sosai, sannan kuma za ka ji kana bin shi sosai. To dole a jawo hankalin mutane a yi haka. Allah subhanahu wata'ala, in kana so ka je ma Allah lami lafiya, ka so ka yi imani da annabi, ka so annabi, ka bi annabi, ka girmama annabi, ka daraja annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba ka yi haka, Allah ma ba ruwan shi da kai. To da yawa al'ummar musulmi ana da wannan fahimta, kuma ana yin taron maulidi duk duniya kuma ta ɗauka yanzu ba ƙasar da ba a yi. Ka gani? To kuma duk da haka bai hana wasu kuma suna da fahimtar cewa a'a, su wannan ba haka ba ne, ko bid'a ne, ko kaza ne, ko kaza ne. Ba a hana mutum ya yi fahimtar shi, ya bi abin da yake fahimta, amma illa ita ce guda ɗaya. Dan kai ka fahimci wani abu ba haka kai gunka ba haka ba ne, to kakkace kuma ba addini ba ne, bid'a ne, shirka ne, ƙarya kake wannan. Ƙaryarka ta sha ƙarya. Kamar yadda ni da nike yi, kai da ba kai ba zan ce kai ba musulmi ba ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Ni ma in nace haka ne ƙarya. Faɗin musulunci da faɗin karantarwa Alƙur'ani Ta fi ƙarfin wani mutum ya tattare ta a aƙidar shi. Faɗin musulunci ya wuce wani mutum ya tattare shi a mazhabar shi. Faɗin musulunci ya wuce wani mutum ya tattare shi a fahimtar shi, ko ya tattare shi a ƙungiyar shi, ko ya tattare shi a ɗariƙar shi. Musulunci ya wuce haka. Dole ne abin da ka fahimta ka yi, dole ka bari wani abin da ya fahimta ya yi. In ka ce wancan ba addini ba ne, haramun ne, bid'a ne, ƙarya kake yi. In ka ce ba shi a Ƙur'ani, ba shi a hadisi, ƙarya kake yi. Ilimin ka ne kaɗan, baka san inda yake a Alƙur'anin ba, baka san inda yake a hadisin ba. Hujjojin da wanda yake yi ya kafa, kai ma in ka tashi zaka nemo naka ka kafa. Yadda zaka faɗi Alƙur'ani ka faɗi hadisi, wancan ma haka zai faɗi Alƙur'ani ya faɗi hadisi. Saboda haka kai ka yarda da naka amma baka yarda da na wani ba. Wannan babban zalunci ne, shi ake ce mata ta'assubi cikin addini, wanda kuma duk malamai sun ce haramun ne. Babban bid'a a cikin musulunci shine ka ce kai daga fahimtar ka ba wata. Wannan bid'a ce da ba kamar ta. Shehu Usman radiyallahu anhu a cikin littafin Ihya Sunna yana cewa ta'assubi cikin addini bid'a ce kuma muharrama. Me ta'assubi? Ka ce kai abin da ka fahimta shikenan, in ba haka ba ba addini ba ne. Kai ƙarya mutum ke yi, ko ɗan wane ne ka ce wai daga fahimtar ka duk wani abu ba addini ba ne. Kitabu wa sunna, in ka ce kitabu wa sunna, duk musulmin duniya ta kaba shi kitabu wa sunna, ko ba haka ba? In ka ce kai kitabu wa sunna, to wani musulmi ne ba kitabu wa sunnan yake bi ba? Sai dai kowa fahimtar shi yake amfani da ita. Kai taka kake amfani. In ka ce kyala wancan mazhabar, kyala wancan mazhabar, kyala wancan, dawo alqur'ani hadisi, to kai ke son ka dora shi akan irin taka manufas. Ya kyala ta kowa, ya kyala tashi, ya dawo kan taka. Yanzu kai ne annabi shi, kai ne littafin shi kenan. To saboda haka wannan ne ina jawo hankalin dukkan musulmi akan cewa mu haɗu kan abin da Allah ya haɗa mu, inda fahimta ta raba mu kowa ya nashi, a mutunta juna, a ga darajar juna, a kyautata ma juna zato. Da haka magabata suka taho tun daga kan sahabbai har zuwa lokacin da abubuwa suka lalace mana. Kuma abubuwa ba su lalace mana ba sai da wasu masu zahirin ta'assubanci suka fara zuwa suna zagin wasu musulmi, suna cewa ba musulmi ba ne. Ka dibi musulmi ka ce shi ba musulmi ba ne, kafiri ne, wai kai kai ne musulmi. Wannan babban haramun ce kake aikatawa. In kai wasa kai ne zaka fita musulunci. To a taƙaice wannan shine yana daga cikin sakonnin da na jefa na da ba da ga dukkan al'ummar musulmi. Na biyu wanda shine na ƙarshe, zan ba malamai su ci gaba da gaya mana, mu ƙara jawo tunaninmu, ɗaura tunaninmu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu fahimci cewa wannan tarurrukan maulidi da muke yi, amfaninsu, natijarsu shine mu ji halayen manzon Allah, mu ji karantawar manzon Allah, mu ji mu'amalolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji darajojin shi wajen Allah don mu ƙara girmama shi, mu ji ɗabi'o'in shi da halayen shi don mu ƙara koyi da shi. In mun yi haka sai mu zama na Allah, na manzon Allah. Amma idan ya zama na muna zuwa gun maulidi ne kawai mu mai sharholiyanmu, abin da malamai suka faɗi ba mu ɗauka muka aikata ba, to wallahi ba za mu zama masoyan manzon Allah na gaskiya ba. Kamar yadda malami ɗazu ya bayani, bin manzon Allah ake sau da ƙafa, sau da ƙafa, sau da ƙafa. Wanda duk kaga ya zama wani abu gun Allah, to ya bi manzon Allah ne, ya bi manzon Allah ne. Wai wata waƙa ta fadar bege, Allah ya ji kanshi, yana cewa wai wanda duk kaga ya tsira, bin shi yayi bai dawo ba. Hawa kawa. Eh, wanda duk kaga ya tsira to ya bi annabi bai dawo ba. Da ka fara bin annabi ka dawo ka sake layi, to ka hallaka. Saboda shi kadai Allah ya ce bi in kuntum qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Manzo Allah ya kira mu, ya sanar da mu Allah, ya nuna mana kadaituwar Allah da cancantar shi abota mashi.
Da muka karɓa muka yadda, da muka taso ri muka tafi wajen Allah, ga mu mun zo ka mun kaɗe ta ka mun bauta maka, muna neman yadda ka, sai Allah ya ce a'a, ai ina da ta inda ake biyowa, ba kai tsaye ake tahowa ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah, kuna son zuwa wajen Allah, ku sami yadda Allah, to ku biyo ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kullum fafutukar da ake yi, ya za a bi Annabi da gaskiya? Duk wani karatu da ake na musulunci a duniya, da na allo da na islamiyya da na zauruka da wa'azozi da ake da nasihohi da duk wani karatu da ake, abin da ake nema shine guda ɗaya: a ɗora mutane kan irin aikin da manzon Allah ya yi, a ɗora mutane irin kan halayen da manzon Allah ya yi, a ɗora mutane kan irin karantawar da manzon Allah ya yi. Yawwa, Allah bai ce abi kowa ba sai annabi, sai kuma wanda ya bi annabi. Idan annabi kaɗai Allah ya ce abi, amma kowane ne abi shi ne in ya bi annabi. To duk wanda kaga ana bi da an faɗi a ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, to ba haka nan ba, ya bi annabi ne sau da kafa. Aka gane cewa shi mabiyin annabi ne, ya kamata a bi shi. To saboda haka yan uwa, Allah ya bamu ikon soyayya da biyayya da girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma dole mu riƙa ganin darajar manzon Allah. In kana musulmi aka cire ma ganin kimar manzon Allah, kana faɗin maganar da kaga dama game da manzon Allah, wallahi kayi bari, kayi asara, kayi asara. Allah ya ce aikin ka zai ɓaci baki ɗaya, ko ka sani ko baka sani ba. Saboda haka yanzu irin abubuwan da ke gudana yanzu cikin al'amuran kafanmu da ba ta da control, musamman a midiya ga masu kallo, to abin takaici ne, kuma haɗari ne ma abin da ake faɗi, kamar yadda na ɗazu mallam na maimaitawa, haɗari ne ma a riƙa maimaita cewa wai wane ya ce kaza ɗin. Ai wani ya faɗi mugun abu, sai dai ka toshe kunnenka ka ce Allah ya tsare mu. An mai da martaban manzon Allah ana kasawa a faifai, sai dai wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce ba kaza ba ne, wa manzon Allah kaza ne. An mai da manzon Allah gaban abun wasa. Ko babanka aka maida kullum ana magana kan shi, ana cin mutuncin shi, ka ji daɗi? Eh, balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk halitta Allah shi ɗaya ne kwal, duk wanda ba shi ba biye yake da shi. To duk inda za a yi magana manzo Allah, abin da ake so girmama da mutuntawa da ganin darajar shi. Da tu'minu billahi ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce a ga girman a imani da annabi, a girka girman shi, a taimake shi, a riƙa jin nauyin shi a zuciya. Da an ce manzon Allah ka ji gingirin, kamar ka ce sallallahu alaihi wa sallam, ka ji kamar an jona ma wani shakin kayi girgiza saboda an ambaci wani babban magana. To haka ake so ga masoyi. To a taƙaice dai zan bar ku da malamai. Ni nan na yi barka da zuwa ne kuma da ɗan safanni haka da na gabatar ma al'umman musulmi baki ɗaya. Zan bar ku da malamai su gaya muku yadda manzon Allah yake da yadda ya kamata mu so shi mu bi shi. Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Amma dai ina jan kunne a daina yawan maganganu ɗin nan kan annabi, ai annabi kaza ne, annabi ba kaza ba ne. Wallahi mutum sai ya barin aikin shi bai sani ba. Kuma wallahi kan wulaƙanta manzon Allah ɗaya, Allah na iya darkake mu duk baki ɗaya. Dan dai ma al'umma annabin ce Allah ya ce ba zai mana haka ba. Amma wannan bala'o'in da suka ƙici suka ƙi cinyewa, duk wannan masu tabo annabin suke tsokaro mana. Kuna tsammanin wannan kashe-kashen da kidnapping da abin sun fi ƙarfin Allah ya ɗauke su rana ɗaya ne? Ba su fi ƙarfi ba ko? To amma kuna taɓa mai annabi, kuna mai rashin kunya, kuna mai jafa'i. In kun tashi zagin wasu sai kun haɗa da annabi, sannan kuma ku ce za mu zauna lafiya. Kamar yanzu muna zaune nan gurin ne, ga wayar wuta nan ta ratsa, sai wani wawa ya fisgo ta tai far far far. Wa zai zauna lafiya nan gurin? To haka taɓa martaban manzo Allah take.
Waɗannan wawayen kullum a media sun mai da martaban manzo Allah abin wasa. To Allah ya kiyaye mu da faɗa cikin wannan mummunan ramin. Allah ya ƙara mana ganin darajar manzon Allah da girman shi, ya ba mu ikon biyayya gare shi, ya ƙara mana soyayya shi. Ko mun imanin ka, ko mun takaman bin kitabu wa sunnar ka da kake yi da baki. A to kitabu wa sunna da Allah yan Boko Haram su wane ne? Ba ahli sunnati ba ne? Me suke takama da shi? Kitabu wa sunna. To sai me kuma su ma sun fi kowa addini kenan? Ko kuwa ka tsaya ka bi annabi da gaskiya, ba sai ka ce ni ne wani, ni ne wani, ni ne wani, ka mai da kowa ba musulmi ba, kai kai ne musulmi dan ƙaryarka. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu cika da imani, ya ƙara mana sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum addu'a muke Allah ya ƙara mana sanin manzon Allah. Kullum ce muke salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Allah muna ta salati, albarkar salatin nan ka sanar da mu waye manzon Allah, dan mu ba da haƙƙin shi gwargwadon yadda muke iyawa. Allah ka mana muwafaqa. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil
Alhamdulillah ‘yan uwa, shehin malamin addinin Musulunci kenan aka saurara, kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ya tura saƙo da nasiha zuwa ga malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala, duba da yacca duk shekara ake samun su suna sukar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan shekara ta zagayo. An ji yacca shehin malamin ya ba da hujjojin da yake nuna cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai kyau wanda sukan sama hatsari ne, bai kamata mutane ba san su a samu wasu daga cikin malaman Izala suna sukar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, inda an ji yacce malamin ya yi bayanai sosai gamsassu a game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatan ma'anan Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ƙara ganin girmansa da girmama shi da yi masa ladabi da biyayya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.